Kamar yadda aka saba a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka don ƙoƙarin fahimtar Alƙur'ani da kuma raya wannan wata mai albarka da karatun Alƙur'ani. Yau muna Litinin, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ya yi daidai da 23 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiyya. Idan ba a manta ba, jiya muna cikin Suratul Jinni, mun tsaya ƙarshen aya ta 18, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada, inda Allah ya bayyana cewa masallatai na Allah ne, don haka kar a kira wani kira na ibada a cikinsu sai Allah shi kaɗai. A fassara ta biyu kuma suka ce almasajid jam'i ne na masjid, yana nufin gabbai wanda ake sujada da su, wanda ya zo a hadisi cewa ana yin sujada da gabbai guda bakwai. To idan an ɗauki wannan fassara ta biyu kuma, ana nufin gabban da Allah ya halitta a jikin mutum wanda yake sujada da su, to na Allah ne, ba a sarrafa su ga wani wanda ba Allah ba da sunan girmamawa. A ƙarƙashin wannan ne malamai suka haramta a yi amfani da su don gaishe da wani mutum, kamar yadda ake duka wajen gaisuwa da makamantansu. To jiya a nan muka tsaya, na haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta gabanta, ita ce aya ta 19. Allah ta'ala ya ce wa annahu lamma qama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Al-Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala a tafsirinsa tafsirin Qur'an al-Azim ya kawo maganganu guda uku dangane da ma'anar wannan aya. Daga cikin magana ta farko ya ce an samo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ƙulu yake cewa lamma sami'un nabiyya sallallahu alaihi wasallama yatlu qur'ana kadu yarkabunahu min al-hirsi lamma sami'uhu yatlu qur'ana wa danaw minhu lam ya'lam bihim hatta atahu ar-rasul faja'ala yaqra'uhu qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni yastami'una al-qur'an. Hadha qawlun huwa marwiyun an az-Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu anhu. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan ayar tana magana ne a lokacin da manzon Allah yake sallah, kamar yadda muka karanta farkon sura, a wani wuri da ake ce ma Nakhla, inda a nan ne aljannun suka zo suka ji shi yana karatu. To lokacin da yake tsaye ɗin nan yana sallah, aljannun da suka zo wucewa suka ji shi yana karatun Alƙur'ani. To saboda yadda Alƙur'ani ya ratsa su da kuma yadda suke kwaɗan su saurari karatun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamun ka ce kwabo wurin ya cika da aljannu sun yi cincirindo kamar za su danna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda manzon Allah ba ganin su yake ba, bai ma san akwai su ba, sai da mala'ika ya zo yake ce mashi qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni, sannan ya san akwai aljannu a wurin. To shine Allah yake cewa annahu, kuma lalle yadda al'amarin yake, lamma qama Abdullahi, lokacin da bawan Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan yake tsaye, ya da'uhu, yana bauta ma Allah, Ay ya'buduhu, yana bauta ma Allah, bi batni nakhla, a wani wuri da ake cewa Nakhla. To lokacin da yake tsaye yana bauta ma Allah, wannan bauta sallah ce yake yi da shi da sahabbansa. To lokacin da su kuma aljannu suka zo wucewa suka ji shi yana karatun Alƙur'ani, sai suka dinga yin cincirindо suna wa. Shi ne Allah ce kadu ya kununa alaihi libada, saura kaɗan da sun yi cincirindo a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ai cikowa ta yadda wani sai ya hau saman wani ma sannan zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me suka yi irin wannan tattaruwar? Saboda daɗin karatun Alƙur'ani da suka ji manzon Allah yana karanta shi. Mun fahimta? To sai Allah ya ce mai gaba, qul innama.
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Na'am. To kun ga kafin nan a cikin wannan ayar Allah da ya ce Abdullahi, duk malamai masu tafsiri sun tafi akan cewa manzon Allah ake nufi. Ashe wannan ya nuna mana manzon Allah bawan Allah ne. Bawan Allah ne. Shine matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah kuma manzon Allah ne. Shi yasa idan ka ɗaga manzon Allah ka kai shi wani matsayi wanda ya wuce wannan, kayan laifi, kuma shi manzon Allah ba zai ji daɗin haka ba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah. Mutum ne kamar yadda sauran mutane suke mutane. Sai dai shi ya bambanta da sauran mutane a wurare da yawa. Daga cikin wuraren da ya bambanta da sauran mutane, shi ana masa wahayi. Sauran mutane kuma ba a yi musu wahayi. Da sauran wurare masu tarin yawa wanda ya bambanta da sauran mutane. Amma dai wannan ba zai sanya ka ɗauke shi ka ce ba mutum ba ne. Kuma ba zai sanya ka ɗauke shi ka ce shi ba bawan Allah ba. Bawan Allah ne sannan kuma manzon Allah ne. Shi yasa a nan Allah da kansa sai ya kira shi Abdullahi, bawan Allah. To a gaba sai Allah ya ce ƙul, ya kai annabi ka ce musu, ya Muhammad ka ce musu, lilladhina ijtama'u alayka labidan, ka faɗa musu waɗannan waɗanda suka tattaru a wurinka, waɗannan aljannu ke. Domin lokacin da suka kewaye suka yi cincirindo suna jin karatun Alƙur'ani, a lokacin ne Allah ya sanar da shi cewa a wurin akwai aljannu. To kuma sai Allah ya umarce shi, ƙul, ka ce masu, inna ma ad'u rabbi, ni ina bauta ma Ubangiji na ne shi kaɗai, wala ushriku bihi ahadan, ban haɗa shi da wani a wajen ibada. Haka aka ce Allah, kaga tauhidi kenan, kaɗaita Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai da ibada da kuma barin haɗa shi da wani. Kaɗaita shi shi ake ce ma tauhidi, haɗa shi da wani kuma shi ake ce ma shirka. Shi tauhidi shine ka kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka ta fuskoki guda uku. Fuska ta farko shine ta fuskar halittun da ya yi da ayyukansa. Allah shi yake yin halitta, ya halicci ɗan adam, shi ya yi duniya, shi ya yi sama, shi ya yi ƙasa, shi ya yi rana, shi ya yi taurari, shi ya yi wata. Shi ne mai azurtawa, shi ne mai talautawa, shi ke ba da mulki, shi ke amsar mulki, shi ke ba da haihuwa, shi ke rayawa, shi ke kashewa. Kaga wannan duk ayyuka ne Allah kaɗai ke yin su. To waɗannan ayyukan ka yadda Allah shi kaɗai ke yin su. Idan ka ji wani yana yin irin wani aiki da Allah ke yi, to ka yi shirka. Sai ka yadda waɗannan ayyukan gaba ɗaya ba mai yin su sai Allah subhanahu wataala. Fuska ta farko kenan. Fuska ta biyu kuma, ka kaɗaita Allah ta fuskar ibadar ka kai. Duk abin da aka ce wannan abin ibada ne, to ba a yin shi ga wani sai ga Allah shi kaɗai. Ba a yin shi ga wani sai ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Fuska ta biyu kenan. Fuska ta uku shi ne ta fuskar sunayensa da kuma siffofinsa. Allah yana da sunaye, to a kaɗaita shi a sunayensa. Yana da siffofi, a kaɗaita shi a siffofinsa. To wannan shine da'awar manzon Allah da ya ce kul inna ma ad'u rabbi, ka ce ni ba wani abu nake faɗa ba ko ba wani abu nake ba, kaɗai ina bauta ma Ubangiji na ne, wala ushriku bihi ahadan, sannan kuma ban haɗa shi da wani abokin tarayya a cikin bauta ko wane ne wani nan.
To bayan nan sai Allah ya ce kul, ka ce musu.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Na'am. Kul, aka ce wa manzon Allah kuma ya ce musu, inni la amliku lakum darran, ni ba ni da ikon cutar da ku, ban mallaki cutar da ku ba, ban iya cutar da ku. Wala rashadan, sannan kuma ban mallaki wani alkhairi ba, ban iya yi muku wani alkhairi, saboda ni ma bawa ne na Allah. Ban iya cutar da ku kamar yadda ban iya yi muku alkhairi, ban iya rage ku da wani abu kamar yadda ban iya ƙara ku da wani abu. To wannan fa annabi ne ake cewa ya faɗa wa mutane haka. Idan ya zamanto manzon Allah bai iya cutar da mutum, bai iya amfana masa komai, to yanzu wane ne wanda zai ce shi kuma yana cutar da wani ko ya amfana masa? Babu shi. Shi yasa ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira danginsa kakaf ɗinsu, har ya zo ga ya kira ɗiyarsa Fatima, ya ce ke Fatima, in kina da buƙatar wani abu a wurina ki tambaye in baki a nan duniya. Fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, bai iya amfana miki komai a wurin Allah. To wannan ita ce aqida ta musulunci, mutane su zama bayin Allah daidai wa daida, zama to mutane duk sun yarda su bayin Allah ne, amma ba mutane su zama bayin waɗansu ba. Allah ya ce wa manzon Allah ka gaya wa mutane cewa kai ba ka iya amfana musu komai kamar yadda ba ka iya cutar da su. Da haka da ni da ku kullum mu zo mu ba Allah don mu samu amfani a wurin Allah, kar mu samu cutuwa a wurin Allah. To bayan nan sai ce ne
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Na'am, ya ce kul inni lan yujirani min Allahi ahad wa lan ajida min dunihi multahada. Kul, kuma ka ce musu ya kai annabi, inni lan yujirani min Allahi, ni inna ba mai iya tseratar da ni daga azabar Allah inda zan saba ma Allah, in ji manzon Allah, ni annabinku inda zan saba ma Allah to ba mai iya tseratar da ni daga azabar Allah. Walan ajida min dunihi multahada, kuma ban da wata makofa, ban da wata malaba inda zan je in laba in ba a wurinsa. Irin waɗannan ayoyin su ne malamai suke ce ma ana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Ana gaya wa manzon Allah ne, ba shi ake nufi, mu ake nufi. Idan mutum ya je ya saba ma Allah, ya je mai da zunubai, to duk duniya ba ka da wanda zai iya tsiratar da shi daga wurin Allah, babu shi. Saɓanin nan duniya, in kai laifi aka kama ka, wani na iya fidda ka. Duk laifin da kai a duniyan nan, komin girmansa, in dai laifin duniya ne aka kama ka aka riƙe ka, wani takarda kawai zai ɗauka ya ba da sai a sako ka. Wani waya zai ɗauka ya buga, ce ku sake shi namu ne, sai a saki mutum ko. To amma Allah in kai mai laifi kuma ka mutu baka tuba ba, ka je mai da shi, Allah ya kama mutum, to ba mai iya fitar da shi. A nan duniya in mutum ya laifi yana iya zuwa wani wuri ya laɓe kuma ya sha. Yanzu kai laifi a Najeriya da ka tsallaka Nijar, wa zai bi ka? In kai a Nijar da ka tsallako Najeriya, ka sha. To amma shi Allah in kai mai laifi ba inda za ka shiga kuma ka laɓe, bal in ba ka mutum wurin shi za ka koma. To shi ne abin da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ni kaina bisa kaddarawa inda zan yi laifi, in asaituhu, inda zan ma Allah laifi, to ni kaina ba wanda zai kuɓutar da ni a wajen Allah. Wannan sai yake nuna mana shi Ubangiji ta'ala ba mai iya kuɓutar da wani a wurinsa, kowaye. Don haka kenan kowa ya bi Allah don ba mai iya fidda ka. A ranar alkiyama ba mu ba, annabawa ma cewa suke nafsi nafsi, ta kanmu muke yau, ta kanmu muwa muke. Idan annabin Allah yana cewa a wannan ranar ta kan shi yake, ina ga mu? Har mu ma san a tutar da za mu tashi ba.
Su don haka ƴan uwa musulmai, mu kyautata ayyukan mu ga Allah mai girma da ɗaukaka. A can baya manzon Allah ya ce inni la amliku lakum darran wala rashada, ban iya amfana muku komai, ban iya cutar da ku. Sai ya ce illa balagan.
إلا بلاغا من الله ورسالاته، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Na Allah ya ce illa balagan min Allah wa risalatihi wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada. Ai can baya ya ce bai iya cutarwa, bai iya amfanarwa, sai ya ce illa balaga, sai dai kawai abin da zan iya muku na amfani, illa balagan, sai wannan aikin da Allah ya aiko ni shi in isar muku da shi, wa risalatihi, da kuma saƙon da ya bani na alƙur'ani ke. Wannan kam zan iya kawo muku in karanta muku, in ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce ayi kaza, Allah ya ce a bar kaza. Zan isar muku da saƙon Allah, ba zan tauye komai a ciki ba. To wannan ina iya muku wannan. Na haka kenan manzon Allah yana cewa ni iyakata in faɗa muku abin da Allah ya ce. In na faɗi muku na ce Allah ya ce a yi, Allah ya ce a bari, to na fita. Yanzu wanda ya yi don kansa, wanda bai yi ba shi ma don kansa. Shi yasa a gaba sai ya ce wa man ya asillaha, duk wanda ya saba ma Allah, wa rasulahu, ya saba wa manzon Allah, fi tauhidi, a tauhidi, wa lam yu'min, bai yi imani ba, kuma ya mutu a haka, fa inna lahu nar jahannam, makomarsa ita ce wutar jahannama, khalidina fiha, zai dawwama a cikin ta abadan, har abada, ba ranar fita. Allah ya tsare mu. Ita azabar wuta idan kafiri ya shige ta, wanda ya saba ma Allah, ya saba wa manzon Allah, bai yi imani ba, ko wanda ya shirka ya haɗa Allah da wani a wajen bauta, idan ya mutu ya shiga wuta, to dawwama yake a cikin ta har abada, ba ranar fitowa. Wannan kuma saɓanin azabar duniya da ta lahira kenan. Azabar duniya, kowa ka kashe, kowane irin laifi kai, in dai hukuncin duniya ne za a yi maka, cewa za a yi mun ma ɗaurin shekara kaza, an ƙure a ce ma an maka ɗaurin rai da rai, da ka mutu an gama ko ba a gama ba? An gama. To amma shi azabar Allah har abada ne, ba ranar tsayawa, ba ranar gama. Shi yasa waɗansu wani ƙauli na masu hikima suke cewa ɗan wuta wanda za a ce makhalidi na fiha abada, da za a ce mai zai zauna a wutar jahannama ne gwargwadon ƙwayoyin ƙasa. Wannan ƙasa in ka ɗebo ƙwayoyinta, a ce duk rana ɗayan ta ƙare sai a cire ƙwaya ɗaya, in rana ta biyu ta ƙare sai a cire ƙwaya biyu, na faɗin ƙasa gaba ɗaya in ta ƙare zai fito. Inda za a ce mai haka zai yi murna, zai ji daɗi. Saboda me? Saboda ai ya san wannan dole wata rana zai yi me? Zai ƙare. To amma aka ce har abada, ba ranar ƙarewa. Shi yasa azabar Allah tana da tsanani. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye kanmu daga fushin Allah da kuma azabarsa. Allah ya tsare mu. Sai ce mai a gaba.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Na'am. Duk da waɗannan abubuwa da Allah yake faɗa, amma kafirai kuma ba su daina kafircinsu ba. Shine Allah ya ce hatta iza ra'aw ma yu'aduna, kafirai za su yi ta kafircinsu, ba tuba, ba su tuba ba, su musulunta ba, suna kafircinsu. Hatta iza ra'aw ma yu'aduna, har sai sun mutu kawai sai su ga abin nan da ake gaya musu a nan duniya, ake musu alƙawarin cewa akwai azaba in ba ku imani ba. Kawai sai su ga azaban nan ta tabbata. Fasa ya alamuna, a wannan lokacin za su gane man ad'afu nasiran, wanda yake mai raunin wanda zai taimaka mashi.
A wannan ranar za su gane cewa duk wani wanda suke tunanin zai kawo musu taimako, shi ma rauni ke gare shi, ma taimakon yake nema ƙila a ranar. Wa aqallu adada, sannan a nan duniya suna ganin suna da yawa, za su iya taimakon juna. A wannan ranar za su gane cewa su ashe ba su da yawa, domin suka kalli yawan mala'iku sai su ga ashe su ba su ma da wani yawa kenan. Da haka a wannan ranar ne za su gane kuransu. Da haka shi kafiri wanda Allah bai nufe shi da shari'a ba, duk wa'azin da za a yi mai bai isa shi. Za a yi ta wa'azi, za a yi ta wa'azi, ba zai gane gaskiya ba sai a wannan ranar, ranar da zai ga azaba. To a wannan ranar zai gane cewa ashe shi ya yi kuskure, baya da wani mai taimako, wanda ma yake tunanin zai taimake shi, shi ma rauni ke gare. Yawan su ba zai taimaka musu da komai ba, don yawan nasu ba wani yawa ba ne ba in an kwatanta da yawan mala'iku. Shi ya sanya a wani wurin Alƙur'ani Allah ya ce idan aka zo da wutar jahannama, domin za a zo da wuta, waje a yawma izin bi jahannam, yawma idin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. A hadisi manzon Allah ya ce wutar jahannama tana da ragama 70,000, a kowace ragama kuma mala'ika 70,000 ke riƙe da ita. Idan ka haɗa mala'ika miliyan 49 su za su ɗauko wutar jahannama su taho da ita, amma suna tahiya tana fisgarsu. To a wannan ranar ne shi kafirin ai zai ga wannan wutar. To a ranar ne zai gane cewa ashe abin da ake gaya mai a nan duniya gaskiya ne. Shi yasa idan aka kawo wutar sai a nuna mashi ita, a ce alaysa hadha bil haqqi, yanzu wannan wutar da kake ƙaryata ta a can duniya, to yanzu ma gaskiya ne ko ƙarya ne? Kalu bala wa rabbina, ce eh wallahi gaskiya ne, har da rantsuwa. To amma lokacin kuma an riga an makara. To wannan kayi kahiri kenan. Dan haka mu gode ma Allah mai girma da ka yau musulmi, amma ko mu tsaya mu ga abin da Allah yake so. To an ce ranar za su gane kuransu, ranar da ake musu alƙawari za ta zo. To wani saboda taurin kai da kafirci yana iya cewa to wai yaushe ne ranar za ta zo? To shine Allah ce in sun ce yaushe ne, ga abin da zaka ba su amsa. Kul in adari.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Allah ya ce kul in adari a qaribun ma tu'aduna am yaj'al lahu rabbi amada. Kul ya kai annabi ka ce musu in adari, ni ban sani ba, a qaribun ma tu'aduna, wannan alƙawarin na azaba da aka yi muku nan kusa ne yake, am yaj'al lahu rabbi amada, ko Allah na, Allah ubangiji na ya sanya mashi wani lokaci mai nisa, ban sani ba. Azaban nan da za ta zo ranar alkiyama shin kusa ne ko nesa? Allah ce ni ma ban sani ba. Wannan sai ya ƙara tabbatar mana da cewa lallai ba wanda ya san ranar da za a yi tashin alkiyama sai Allah. Kaga a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce bai sani ba, shin kiyama kusa take ko nesa take? Allah ya sa mata lokaci na kusa ne ko Allah ya sa mata lokaci na nesa? Manzon Allah ce bai sani ba. A ayoyi da dama manzon Allah in an tambaye shi alkiyama cewa ke bai sani ba. A hadisai ma in an zo an tambaye manzon Allah tashi alkiyama ce ake bai sani ba. Hadisin Jibril don mun san shi, hadisin da Imam Nawawi ya kawo a littafin Arba'un Nawawi, hadisi ne biyu. Ai sai na Umar ya ba mu labarin zuwan mala'ika Jibril wajen manzon Allah da yadda suka tattauna. Yana wa manzon Allah tambayoyi. A cikin tambayoyin da ya mashi ya ce mashi fa akhbirni anis sa'a. Ya ce to ba ni labarin tashin kiyama yaushe ne. Manzo Allah ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ce ba wanda ya sani, wanda ya tambayar bai fi wanda ya sai aka tambaya sani, ko wanda ake tambaya bai fi wanda ya tambayar sani ba. Manzo Allah ya ce bai sani ba. Sannan A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana tafiya da shi da sahabban shi, sai wani mutum ya kwala masa kira, ya ce ya Muhammad, a cikin daji kawai sun wuce, ya fahimci manzon Allah ne, kawai sai ya kwararo kira, ya Muhammad, ya kai Muhammad, mata sa'a, yaushe za a yi tashin duniya? Kawai ka ji shi daga daji fa, yana cikin daji kawai manzon Allah ya zo shi ya ce ya Muhammad, yaushe za a yi tashin duniya? Sai manzon Allah ya ce mishi wai haka, innaha ka'inatu fa ma a'adattu laha. Sai ce kai can ka kai wannan mai tambayar, innaha ka'inatun, ko ma dai yaushe ne sai an yi shi, ko ma yaushe ne sai an yi tashin duniya, amma kai me ka shirya mata ne kake tambayar yaushe za a yi tashin duniya? Me ya tattalinka? Me ya shirinka? Me ya shirin da kai mata? Ƙala sai ya ce amma inni lam, ya ce ni lalle ban shirya mata komai ba in ba yawan sallah da yawan azumi da kaza da kaza da kaza. Ai afwan, ya ce ban shirya mata komai ba, ni dai ba yawan sallah ba yawan azumi ba kaza ba kaza, sai dai kawai ina riƙe da son ka kai annabi, ina son Allah, ina son manzon Allah. Shine sai manzon Allah ya ce mishi fa anta ma'a man ahbabta, ka tafi kana tare da wanda kake so. Sai sahabbai sun ji daɗin wannan amsa ta manzon Allah, tunda su sun san suna son shi, to kenan suna tare gobe kiyama. Allah ya sa muna tare da shi. To kaga wannan sai manzo Allah ya ce shi ma bai sani kusa ne ko nesa, Allah kaɗai ne ya sani. Mun fahimta? Saboda me? Saboda Allah shine masanin gaibi. Shi yasa a gaba ya ce alimul gaibi.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahadan. Alimul gaibi, Allah shine masanin gaibi. Ai ma gaba anil ibad, duk abin da ya faku daga bayi to shi ake ce ma gaibi. To Allah ya san wannan abu. Yanzu abin da zai faru gobe gaibu ne, ba wanda ya san shi, amma Allah ya sani. Abin da zai faru nan da yana daga nan har duniya ta naɗe, Allah ya sani. Yanzu a haifi yaro yana da shekara 7, shekara nawa zai yi a duniya ba wanda ya sani, ko mahaifiyarsa za ta iya cewa, amma Allah ya sani. In ya girma me zai yi, Allah ya sani, amma mutane ba sani ba. To Allah shi ne masanin gaibu, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Mala'iku ba san gaibu ba, annaba ba san gaibu ba, balle malamai ko shehunne ko wani abu kamar haka nan, ba wanda ya san gaibu sai Allah. To Allah shine masanin wannan gaibu. Fala yuziru ala gaibihi ahadan minan nas, kuma Allah bai tsinkayar da wannan gaibu ga wani daga cikin mutane. Allah bai buɗa ma wani daga cikin mutane ya san abin da ke nan na gaibu. Allah baya haka ga kowa, amma sai Allah ya togaciya ya ce ni illa
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Allah ya ce illa man irtada min rasuli fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Ya ce baya tsinkayar da wani gaibunsa daga cikin mutane, sai ce illa man irtada, sai fa wanda Allah ya yarda min rasulin daga cikin manzanni, fa innahu yasluku min bayni yadayhi. To shi kam wannan Allah yakan tsinkayar da shi ilmomi na gaibu da kuma wahayinsa. To shi ma annabin in za a yi masa wahayi, fa innahu yasluku min bayni yadayhi, Allah yakan aje waɗansu mala'iku ta gaban shi, wa min khalfihi da kuma ta bayan shi, rasadan ay mala'ikatun, Allah yakan sanya mala'iku su bashi tsaro su bashi kariya. Dan me?
Kar a gurɓata saƙon Allah mai girma da ɗaukaka. Mun fahimta? Idan Allah ya turo wa annabi nan, ar-rasul ana nufin mala'ika, rasulul malaku da rasulul bashar, ɗan aike a cikin mala'iku da kuma ɗan aike a cikin mutane. Ai mala'ika Jibril shine yake kawo wahayi zuwa ga annabawa. To idan mala'ika ya taho da wahayin nan zuwa ga annabawa, to ba shi kaɗai yake tahowa ba. Allah yakan haɗo shi da mala'iku wanda za su ba shi security, kar wani ma ya tare shi. Misali, ya karɓi wahayin ya juya shi. Duk da shi kansa mala'ika Jibril ɗin ba wanda zai iya tare shi, amma dai dan a ƙara abin da sai a enforcing ɗin shi, a sanya waɗansu ƙarin mala'iku su taho tare da shi, har sai an ga ya zo ya zazzage wannan wahayin ga annabin da aka tura shi, sai su koma. To shi kuma annabin shi ma sai Allah ya sa mala'iku su tsare shi ta gaba da ta baya, har sai ya karantar da wannan saƙon na Allah daidai, sannan sai su tafi. Allah yana yin wannan ne don a samar da tsari mai kyau mai inganci a tsakanin mala'iku da annabawan da ake kawo masa saƙo, don ya zama to saƙon Allah ya fita daidai yadda Allah ya ba da shi. Mun gane? Don haka bai yiwuwa a samu gurɓata a cikin saƙon Allah. Duk abin da ka ji manzon Allah ya ce, to yadda ya faɗa ɗin nan haka Allah ya aiko mai da shi, saboda babu wani wanda zai iya tarewa ya canza shi ko ya wani maguɗi a ciki. Mun fahimta? Kun ga waɗansu suna da'awar cewa an canza saƙon Allah. To wannan bayanin yana nuna mana ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ne. Su 'yan Shi'a, akwai Shi'a, akwai wani ɓangare na Shi'a wanda su abin da ma suke tuhuma, su abin da ma suke cewa wai mala'ika Jibril, kun san galibin zuwansa wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, afwan, cewa wai sai na Aliyu da manzan Allah sun yi kama sosai. Sai na Aliyu ya yi kama da manzan Allah sosai, in baka waye da su ba kana iya ganin ɗaya ka ce ɗaya ne. To wai mala'ika Jibril da ya taho da wahayi, aslan wajen Aliyu aka ce ya kai wahayi. To da zai ba da wahayin sai ya ga manzan Allah, sai ya kasa gane ba Aliyu ba ne ba, wannan Muhammad ne, sai ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Na haka ba asalin wahayin na sai na Aliyu ne, ba na manzan Allah. Ko gane? To kaga wannan ai shirme ne. To sai Allah ya ce in za a toka ji to yadda ake tuwa, in mala'ika bai gane ba, su wannan ƴan rakiya ai za su gane, ce kai ba nan aka aike ka ba. Kuma an yi wannan kuskuren sau ɗaya, sai a shekara 23 ana maimaita shi. Kuma in shi a mala'ika Jibril ya manta ya zo ya kawo shi, ƴan rakiya duk sun manta, shi Allah yana ina? Shi Allah bai gani? In sai kowa ba sai ce ba kai ba nan aka aike ka ba. To kaga wannan wani nau'i ne na kafirci, na nau'i ne na kafirci. Wahayi ba yadda za a yi wani ya kutsi cikin shi, wani ya kutsa cikin shi ya lalata shi ko ya juya shi ko ya sanya wani abu wanda bai inganta ba. A kwana-kwanan nan akwai wani mutum da aka yi, shi ma ya wata da'awa makamanciyar wannan. Ba da wani daɗewa aka yi ba, wani mutum ne ana ce mai Salman Rushdie. Asalinsa mutumin ƙasar Indiya ne, amma yana zaune a ƙasar Ingila. Da can musulmi ne, daga baya ya ridda. Abin da ya da'awa shine ya yi bincike, sai ya ce ya gano akwai waɗansu ayoyi a Alƙur'ani wanda asalinsu ba daga wajen Allah suke ba. Ya ce wai mala'ika sheɗan ne ya rikida irin ta mala'ika Jibril, sai ya kawo manzan Allah waɗannan ayoyi. Shi kuma manzan Allah da ya gan shi bai iya gane ba mala'ika Jibril ba ne ba, sai ya karɓe su aka sanya cikin Alƙur'ani. Akan wannan ya rubuta littafinsa, da Turanci ya rubuta littafin, ya sa mai suna The Satanic Verses, ayoyin sheɗan. To kaga irin waɗannan ayoyin suna ƙaryata irin wannan da'awar. Idan mala'ika Jibril ya taho ga mala'iku ana sanya shi, to ina shi shedan ya samu ya riƙe da irin ta mala'ika Jibril?
Har ya zo ya kawo wa manzon Allah wahayi, ko manzon Allah ya karɓe shi a matsayin wahayi daga wajen Allah. Kaga wannan ƙarya ce, ya so ya gurɓata addinin musulunci, ya lalata musulunci, a cire waɗansu ayoyi a zarge su, a ce waɗannan ayoyin ba daga wajen Allah suke ba, daga wajen shaiɗan ne, don cimma wata manufa tashi. To shi Allah mai girma da ɗaukaka ya yi alƙawarin zai ba Alƙur'ani kariya, domin duk sauran littafan da Allah ya saukar a baya, Allah bai ba su irin wannan kariyar ba, sai aka lalata su. Yanzu idan ka ɗauki Injila ta Annabi Isa, Bible, ai kaga sun lalata shi, an cire ayoyi da yawa na cikinsa, an shigo da waɗansu. Haka in ka ɗauki Attaura ta Annabi Musa, an gurɓata ta. To amma shi Alƙur'ani mai girma, sai Allah ya alƙawarin zai ba shi kariya da kansa. To shi yasa har yau an kasa lalata Alƙur'ani. Har yau waɗannan surorin 114 suna nan yadda suke tun a zamanin manzon Allah. Duk binciken da za a yi na duniya, abin da yake tabbatarwa ke. Kwanakin baya a wani library a Ingila an samu wata fefa ta Alƙur'ani, irin tun ta zamanin da. To sai aka je da na'urori aka auna wannan takarda a ga shekarunta nawa. Da aka auna, sai aka ga wannan takarda ta yi shekaru 1400 da wani abu, daidai lokacin da sai na Usman ya sa aka haɗa Alƙur'ani. Kaga wannan ba musulmai ba ne ba suka yi wannan bincike, sai a ga ya daidai da wannan wurin. To shi yasa ba ƙarshe kusan sai aka gamsu cewa wannan kwafi ne na Alƙur'anin da sai na Usman ya sa aka rubuta. To abin da ya ƙara burgewa, sai aka duba wannan takardar, sai a ga Suratul Fatiha ce aka rubuta ta. Sai ga Fatihan nan yadda take a Alƙur'ani a yanzu haka take, ko ɗigo ba a canza ba. Kaga wannan yana nuna maka Alƙur'ani daga Allah ne. Mun gane wannan bayanin? Amma in ba Alƙur'ani ba, yanzu in ka ɗauko wani littafi na musuluncin ma, ɗauko Sahihul Bukhari, sai ga an samu bambanci tsakanin wata nuska da wata nuska. Ko Muwaɗɗa ko wani littafi, sai ga an ɗan samu bambanci tsakanin wani bugu da wani bugu. Amma Alƙur'ani shekara 1400 har yau ba a samu canji ko na ɗigo ba ne ba a cikinsa. Kaga wannan sai yake nuna mana Allah ta'ala ya ba Alƙur'ani kariya. To yana daga cikin kariyar da Allah ya ba shi tun wajen kawo wahayinsa, kamar yadda wannan aya take faɗa. To Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce mai ƙarshe.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Allah ya ce liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa ahata bihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulli shay'in adada. Abinda yasa Ubangiji ta'ala yayi wannan tsarin ko ya ɗauki wannan matakai na aje mala'iku a lokacin da za a kawo wahayi ga wani annabi daga cikin annabawa, liya'lama an qad ablagu, dan Allah ya bayyanar cewa waɗannan mala'iku da aka aiko sun kawo saƙon nan ga annabawa, su kuma annabawa sun isar da risalati rabbihim, saƙon Ubangiji wanda aka aiko musu. Mun fahimta? Dan Allah ya bayyanar, shine liya'lama Allah, dan Allah ya bayyanar, duniya ta sani cewa eh, wannan mala'ika ya kawo saƙon nan, shi kuma annabin da aka kawo mawa ya isar da saƙon nan. Wa haɗa bima ladaihi, kuma dan ya kewaye da abin da ko halin da su annabawan suke ciki. Wa ahsa kulli shay'in adada, kuma dan a ƙididdige komai yadda yake. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ɗauki wannan mataki. To kuma wannan sai ya zamanto ya taimaka masu annabawa sun isar da saƙonnin da Allah ta'ala ya ba su. Babu wani annabi guda ɗaya wanda ya kasa wajen isar da saƙon da Allah ta'ala ya aiko shi da shi, babu shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk saƙon da Allah ta'ala ya aiko shi da shi bai bar duniya ba sai da ya sanar da shi. Mun fahimta? Kun ga wannan kuma sai ya ƙara nuna maka kuskuren da ke cikin aƙida na wani ɓangare na 'yan Shi'a, wanda su suna ganin wannan Alƙur'anin ba complete ba ne ba. Suna ganin akwai waɗansu ayoyi da waɗansu surori ma da yawa wanda aka fitar daga cikin Alƙur'ani. Don haka suna da wani Alƙur'ani nasu wanda suke ganin shi ne Alƙur'ani, duk da yanzu babu shi a ƙasa, amma dai sun yi imanin cewa idan Mahadi nasu zai bayyana ƙarshen duniya zai zo da wannan Alƙur'ani. Kaga wannan ba gaskiya ba ne ba. Alƙur'ani ya cika, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon shi daidai wa daida kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko shi da shi. Wannan sura ta ƙare a nan, kuma wannan sura ta fara da wahayi minallahi, daga Allah, sannan kuma ta rufe da bayanin cikar ilimin Ubangiji don ya nuni zuwa ga hikimomi wanda yake tattare da hukunce-hukuncen Ubangiji da adab da kuma addu'a ilaihi, kira zuwa gare shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu abubuwan da muka ji a cikin wannan sura mai albarka. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi sura ta gaba, ita ce Suratul Muzammil insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu gane, inda muka yi kuskure kuma muna roƙonsa ya mana afuwa kuma ya yafe mana baki ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata.
Akwai wata ƴar tambaya. Bayani da aka yi na cewa son manzon Allah, domin suna da an tambaye shi me tattala, sai ya ce son manzon Allah. Kaga wasu na laɓewa sai su ce kawai in dai ka so manzon Allah ko baka komai ba shi ke. Sannan kuma ya ake son manzon Allah da mujarradin baki ko akwai buƙata don ƙara bayani?
Eh, wannan mun karanta wani hadisi, ishara zuwa ga wani hadisi na wani mutum da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ce me ka tattala? Sai ya ce ya tattali san Allah da san manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce mishi to ba komai, almar'u ma'a man ahabba. Mutum yana tare da wanda yake so gobe kiyama. To a nan kila wani zai iya fahimtar cewa idan na ce ina son manzon Allah shikenan na zama ɗan aljanna. To wannan in mutum ya ɗauki wannan ya yi kuskure, domin ya ɗauki haka bai fahimci me ake ce ma son manzon Allah ba. Abin da ake nufi da son manzon Allah shine bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Son manzon Allah shine bin sunnonin manzon Allah. Da haka idan da mutum zai da'awar cewa shi yana son manzon Allah, kuma sai a ga ayyukansa suna saba mana manzon Allah, to wannan mutumin ƙarya yake, bai son annabi. Duk wanda zai ce yana son annabi sallallahu alaihi wasallam, to a gan shi yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ya fi ya zama to yana haka, to wannan shi ya tabbata mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce to me yasa manzon Allah ya ce da haka? Shi Balarabe in ka ce mashi so, to ya san so ya ƙunshi yin koyi da mutum. Shi yasa ba sai ka za ka mai gwaruwa ba. Da ka ce wani yana son wani, to kana nufin yana kwaikwayon wani ko yana bin sa, in shi wannan wanda ake cewa ana son shugaba ne. Da haka da ka ce Balarabe hubbu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, ya san a cikin wannan maganar akwai yi wa manzon Allah da'a, ba maganar saba mashi. Amma gane? To da haka da an ce so ba yana nufin cewa mutum ya bar duk ibada ba ya riƙe son annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai. A'a, dole sai an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an koyi da shi a cikin dukkan al'amura na rayuwa wanda ya zo da shi. Allahu a'lam, Allah shi ne fi sani. To mu ƙara sanya ƙasar mu cikin addu'a. Allah ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya tsaida mana fitintunu da kashe-kashe da zubar da jini da sauran ayyuka na ta'addanci.
Waɗannan miyagun mutane masu kashe mutane da sauran ayyuka na ta'addanci, Allah ka mana maganinsu. Allah ka kare mu daga sharrinsu da cutarwarsu, ka mai da mugun nufinsu a kansu ya Allah. Makircin da ake ƙulla ma ƙasar nan daga nan cikin gida da kuma waje, muna roƙon Allah ta'ala ya warware shi, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya kare ta daga dukkanin maƙiyanta na cikin gida da na waje. Allah kuma mai iko ne akan haka. ‘Yan uwan musulmai a duk inda suke, Allah ka amintar da su, ka ba su kariya ya Ubangiji, ka kare su daga sharrin maƙiyansu. Ya Allah, muna roƙonka, waɗannan mutane masu ta'addanci a jihohinmu, jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Kebbi, Allah muna roƙonka ka tona musu asiri. Allah ka karya ƙarfinsu ya Allah. Allah ka karya ƙarfinsu ya Allah. Allah ka karya ƙarfinsu ya Allah. Allah, manyan makaman da suka tara, Allah ka lalata su, ka hana su aiki. Allah kai mai iko ne akan haka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil.